Waɗannan da aka ambata, irin su Zulƙarnain, irin su Khidir, irin su, kaga waɗannan duka in kaga jerin annabawa guda 25 za ga babu sunansu. Me yasa? Saboda akwal da ake ta tattaunawa a kai, cewa bayan Allah ne salihai, ba a ba mu labarin nubuwansu ba kenan, ko abin nan manzancinsu, amma an gaya mana cewa waɗannan bayan Allah ne zaɓaɓɓun Allah, ko bayan Allah ne na ƙwarai da sauransu. Su Suleiman, su Dawud, duka waɗannan cikin jerin annaban Bani Isra'ila ne. Da haka kaga sama annabta, ƙasa annabta, su suna jin su na musamman ne, wanda babu kaman su aiko ba a yi irin waɗannan mutanen ba yi. Don haka ba ma musu musun falalansu, amma kuma shi Allah babu ruwan shi da nasabanka. In kai akan kanka ba kai daidai ba, shi kenan ka tafi. An turo annabin da ya fi kowanne cikin annabawan Bani Isra'ila, da kowanne ma na wajen Bani Isra'ila, kun ƙaryata shi. Ƙaryata wannan da kuka yi sai ya rusa duk matsayin kuma, sai suka dawo ƙasa kuma mafi ƙasƙancin ƙasƙantattu. To shine nan ni'imomin Allah yake ta tuna musu. Wannan ni'imomi masha Allah suna da yawa ƙwarai. To ku shiga wannan gari. Kun ga shaidan sai ya ce musu in kun yi sujada lokacin shiga kofan, to ai kun gama kaskantar da kanku. Mutanen garin waye nasaban su, su waye su, hadda za ku sun koyar da kai ƙasa da su. Dan haka sai shaidan ya ɗaga musu girman kai. Gashi dai sharaɗi ne, za a ba ku wannan abun, amma fa ku yi wannan. In kun je shiga garin ku sun koya ku yi sujada, za ku samu wannan gari da abincin duka. Kuma ba shi kaɗai ba, ga sharaɗi na biyu, wannan sharaɗin aiki kenan, ku yi sujada lokacin shiga. Wa qulu hittatun, lokacin shiga ku ce gafara ya Allah, kankare mana laifi, kankare mana zunubanmu na baya. Za ku shiga garin yanzu kamar yanzu uwarku ta haife ku kenan, babu sauran zunubi. Yanzu kun zamo bayan Allah na ƙwarai, kun zo ga gari za ku samu, ga abinci an muku alƙawari, ga komai da komai. In kun yi haka na gafir lakum khatayakum, duk kurakuran nan naku na baya za mu yayyafe muku. Wa sanazidul muhsinin, wanda suka yi kyawun aiki suka kyautata za mu ƙara musu. Wanda suka yi abu mai kyau ƙari ne. Wannan duk abu da aka gaya muku abu ne mai kyau, in kun yi za ku samu ƙari ma akan duk abubuwan nan da aka faɗi. Amma me ya biyo baya? Fa baddala allazina zalamu qawlan, sai waɗanda suka yi zalunci. An ce ba dukkansu ba, shi yasa aka ce fa baddala allazina zalamu, wanda suka yi zalunci cikinsu sai suka canza wannan maganar da aka ce in kun zo ku ce hittatun, sai suka ƙi cewa su dai ba za su ce wannan kalman ba ma. Ka duba ɗan adam da ƙarfin hali, idan za su yi ma Allah wannan taurin kai, kaga manzo sallama sai ya samu natsuwa cewa za su yi mishi taurin kai shi ma. Shi annabi ne su ce ƙarya ne, za su yi mishi wannan abin. Ghairar ladhi qila lahum, ba maganar da aka ce musu ba, me aka ce musu? Su ce hitta, shi aka ce musu. Amma su fa baddal, sai suka canza. Shi yasa sharrin bid'a kenan. Kaga kaman kalmar duk za ta yi daidai da daidai. Allah ya ce kaza, kai kuma ka canza ka ce a kaza ma zai shiga ai. Ka riƙa tsayawa inda Allah ya tsayar da ku. To bani Isra'ila dai sai suka canza ghairal ladzi qila lahum, sai suka riƙa canza kalmar, suka riƙa cewa hinta hinta. An ce hitta hitta kawai, nan goye suka ce hinta, sun ƙara nunun, sun ƙara nunun. Don haka sun canza ma'ana tunda sun ƙara nunun. To me zai kama ka in ka ce abin da Allah ya ce ka ce ɗin? Kai bawa ne ba, ka ce hitta, ka wuce babin. To shaidan bai hutawa. Don haka ya sa mutane da girman kai da canje-canje, ku ce hinta, kar ku ce hitta. Shi ya sa mu muka tsaya, in Allah ya ce yadullah fawqa aydihim, sai mu gaya ma duniya da bugun ƙirji ba tsoro cewa Allah ya ce hannun shi akan hannayensu. Shine ya ce a cikin Alkur'ani.
Amma sai ka ji wasu daga cikin mutane ko malamai su ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ya zaka ce Allah yana da hannu? Ya zaka ce Allah yana da hannu? Ba haka ake fassara ba. Sai dai a ce a nan unguwan da malamin da ya wani wannan ayi, da malamin da ya wannan irin fassara, sai dai ka ce ƙuduran Allah akan hannayensu. Sai dai ka ce ƙuduran Allah akan hannayensu. Allah ba ya san kalmar ƙudura ba, kuma ya san hanyar, ya san kalmar yadu ba. Ƙudura daban, yadu daban, amma bai yi amfani da ƙudura ba sai ya amfani da yadu. To kai me naka na canzawa? Ka bar Allah yadda ya zo da abin shi ka bi, ba a ci mai gyara. Yadda ya zo da abin shi haka ya ce yadullah fauqa aidihim, kai ma ka gaya ma duniya hannun Allah kan hannayensu, shikenan. Ko mutum ya a'udhu billahi to akan shi, ba wani a'udhu billahi a ciki, daidai ne. Hannun Allah akan hannayensu, haka Allah ya faɗa. To amma ka canza wai ƙudurar Allah kan hannayensu, wannan ba fassarar kenan ba, canji ne, ka canza kalma. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Mu mun canza kenan, ba abin da aka ce mana ba. Da haka Ahlus sunna suna sallama ma nassi yadda ya zo. To don haka sai suka canza, su ba su faɗi wannan ba, sai suka canza suna cewa hinta hinta. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Sai Allah ya ce fa'anzalna ala alladhina zalamu, sai muka saukar akan waɗanda suka yi zalunci, waɗanda suka yi zalunci sai aka saukar musu da rijzan minas sama'i, azaba daga sama. Aka saukar musu da azaba daga sama. Wasu ka ce kamar yadda aka ce ga hadari ya taho, ga hadari ya taho, suka ce haza aridun mumtirina, ga hadari zai yi mana ruwa. Ce bal huwa masta'jaltum bihi, abinda kuke ta garaje ne, azaba ne, ba hadari ruwa ba ne wannan, hadari ne a ido, amma wannan na wuta ne ya zo ya sauka a kansu. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi hadisi sahihi, in ya ga hadari sai ya kidime, baya samun hutu, hankalin shi ɗagawa yake yi, ko da Allah azaba ne ta zo ma mutane na. Aisha ta ruwaito mana wannan hadisin, baya hutawa, yayi can yayi can yayi can har sai hadarin nan ya zo ya gama kafin ya dawo cikin hayyace shi. Saboda annabawa an sa musu san mutanensu, ba su so su ga abin da zai bata musu rai. Annabinmu kenan yana son mutum, mu me yasa ba za mu so shi ba? Mafi girman san shi shine yi na yi, bari na bari, amma ba kirkiro mai birthday ba. Kirkiro ma annabi birthday bai koyar da shi ba, kai ka kirkiro, duk yana daga cikin tabdili, canza addini. Fa baddala allazina zalamu, duka ya shiga ciki, ba yi mai birthday ne san shi ba. Yi na yi, bari na bari, wannan shine so, wannan shine so. Don haka su dai aka saukar musu daga azaba daga sama, sai ya faɗi dalili bi makanu yafsuquna, saboda abin da suka ƙirƙiro na fasikanci, karya dokan Allah fasikanci ne. Akwai fasikanci na gabbai, shi aka fi sani, shine misali shan giya da ake yi, shine misalin zina, shine misalin caca, misalin sata, misalin waɗannan abubuwa. Akwai kuma fasikanci na zuci, shine wato muguwar aƙida. Muguwar aƙida shi ma nau'i ne na fusuq, kala biyu ne, akwai na zuci akwai na gabbai. To wannan shine laifin da suka yi. Sai malam Sa'ad yayi mana tafsirin waɗannan ayoyi, yake cewa wa hadha aidan min ni'matihi alaihim, wannan ma da muka jina daga ni'iman da Allah ya yi musu ayi ba'da ma'siyatihim iyyahu, bayan sun mai sabo a da, sun mai sabo daga annabin Allah ya tafi karɓo a taura, shikenan sai a canza musu addini. Annabin Allah ya tafi gani da Allah ya je ya dawo muku da dokoki, ya jaddada muku imaninku, kawai sai wani Samiri ya zo ya rikita musu tunani. Ya sa mata suka kawo warware da sarƙoƙinsu, ya narka musu na zinare, ya musu ɗan maraƙi, yana busa bindin shi yana ƙara, ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wannan ne abin bautan ku, abin bautan Musa duk mantuwa ne yayi, ya je neman shi a nuri, gashi shi ya gano abin da Musa bai gano ba.
Don haka ya rikita musu tunani da aƙida ya abin nan. To duka laifin duk da an ce faqtulu anfusakum, Allah zai kankare muku zanubai gaba ɗaya in kun yi wannan abin da ya ce ku yi, ku shiga kuna sujada kuma ku ce hitta naghfir lakum khatayakum, duka za a kankare. Shine yake cewa wa hadha aidan min ni'matihi alaihim ba'da ma'siyatihim iyyahu fa amarahum bi dukhuli qaryatin, sai ya umarce su da shiga wani ƙarya, wani gari kenan, takunu lahum izzan wa watanan wa maskanan. In sun shiga wannan gari zai zamo musu izza, za su samu ɗaukaka, wanda da warwatsa suke kiwo kawai, su je nan su je can, ma'aikata a kama bayi a sa su su ta gine-gine a ƙarƙashin Fir'aun. Haka nan duk aka zama da su, yanzu za su zama suna da izza a gari da suke zaune. Wa watanan, su zamo suna da ƙasa tasu da suke zaune, wa maskanan, suna da wurin zama. Wa yahsulu lahum fiha ar-rizqu ar-raghdu, arziki mai yawa sai ya zamo ya ta sauka a garin, suna samun ruwa ga bakin rafi suke su noman rani su komai, gashi arziki wanda a da gashi ma ana saukar musu da shi ta sama, manna wasalwa, da cikin ni'imomin da Allah ya musu. Ba noma ba komai, amma a saukar muku da manna da salwa, ku ta ci cikin sauƙi, ga gari kun samu, ga annabin Allah tare da ku, ga maƙiyinku an halakar da shi, ni'ima da kwanciyar hankali duk sun samu. Inda su ne da sun yi abin da aka ce su yi, sai su huta. To wannan shine mala yake gaya mana wa an yakuna dukhuluhum ala wajhi khadi'in lillah, wato sai ya zamo shigan da suka yi ma wannan gari a fuskan masu tawadi'u ne, sun kankan da kai ga Allah fihi bil fi'l, da aikin nan na sujada. Aikinsu ya nuna sun kankan da kai ga Allah. Allah mun yi godiya, kai ka ba mu garin nan ba yaƙi ba wahala ba komai, ka ce mu shiga kawai mu samu. Wa huwa dukhulul bab sujjadan, wannan ni'ima ta aiki ko kankan da kai na aiki shine shigan su ƙofar nan suna masu sujada, ai khadi'ina dhalilin, suna masu kankan da kai da kuma kaskanci, ɗaukan kaskanci ga Allah. Bawa ya ɗauki kaskanci ga Allah ɗaukaka ne, ɗaukaka ne. Kamar yadda muka ji misali, ko yanzu shugaban ƙasa ko gwamna ya kira sunanka ya ce da Allah daure ka yi mana aiki kaza, mun ga titi nan wurinku ya lalace, ku gyara mana wannan titin mana. Aiki ne da za ka yi na ƙasƙanci da zufa da ƙura, amma girman wanda ya sa kan kana gani har ya san da kai, ya kira ka ya ce yi mana aikin nan, to sai kaga kana aikin kana ba mutane bishara cewa gwamna ne ya kira ne ya ce mi wannan aikin. Kai gashi kana shan wahala, amma kuma a lokaci guda kana ganin aikin na da kyau kuma ɗaukaka ka samu. To balle ubangijin da ya halicce ka kuma ya ce maka yi min kaza, kaga cikin daɗi rai za ta riƙa yi ma ubangijinta hidima, saboda ta san me ita ne ya sa ta yi wannan aikin. To wannan shine ubudiyya na gaskiya, bauta da ƙanƙan da kai da kai ma Allah. To wannan zalilin suna masu ƙanƙan da kai ɗin da ƙasƙanci da suka ɗauka gaban Allah, wannan daidai ne kuma ɗaukaka ne. Wa bil qawli, kuma a lokaci guda ya sa su ba bil fi'l kawai ba, hadda bil qawli, da magana da baki. Wa huwa an yaqulu, shine su ce hittatun, gafara, ai yahuttu anhum khatayahum, ya Allah kankare, wato Allah ya kankare musu zanubansu, bi su'alihim iyyahu maghfiratahu, saboda roƙon Allah da suka yi ya gafarta musu. To in kun yi haka, naghfir lakum khatayakum, sai mu kankare muku zunubanku gaba ɗaya, bi su'alikumul maghfira, saboda roƙon gafara da kuka yi. Kuma wa sanazidul muhsinina, da sannu za mu ƙara ma masu kyautatawa, bi a'malihim, da ayyukansu, sun yi abin da aka ce su yi, za a ƙara musu ni'ima, jaza'an, ai wato ma'ana jaza'an ajilan wa ajilan, sakamako wanda yake na gaggawa da na jinkiri, na nan duniya da na lahira, duka za a ƙara mun muhsinai wanda suka yi abin da aka ce su yi. Muna da lokaci? Bari mu ƙara aya ɗaya ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bayanin da nake so, inda aka ce su ce hibba sai suka ce hinda. Hinda ne ban ji wannan me yake nufi ba, aka ce sun canza ma'ana.
Ai hinta kaman ka ce.